Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi kuma ina yi wa kowa barka da wannan lokaci. Gaskiya fi sabilillahi jama'a, ba ku ga abin da ya faru ba ne, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya Sadiya Haruna, abin da take yi a rayuwar duniyan nan, wai ba ta tunanin cewa za ta koma ga Allah ne? Bai kamata a ce a matsayinki na 'ya mace ki sa wannan bidiyo ɗin ke da wani har kuna nuna cewa kuna lalata ba. Wa iyazu billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ni'mal maula wa ni'mal masir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya, gaskiya Sadiya Haruna, bai kamata abin da kike a rayuwar nan ba. Bai kamata a ce wai ko da mijinki ne na aure ki fito ki nuna duniya da cewa wannan bidiyo ɗin ga irin abubuwan da kike, ga irin abubuwan da kike a rayuwar nan. Gaskiya, gaskiya fi sabilillahi bai dace ba. A matsayinki na 'ya musulma kina ɓata mana sunan musulunci. Kuma kin shigo cikin rigar Hausawa saboda me? Saboda ki ci zarafinmu. To wallahi baki isa ba. Duniya za ta bi da ke, kuma duniya za ta koya miki hankali. Duniya wannan makaranta ce, idan baki da hankali wallahi za ki hankali. Wannan wace irin rayuwa ce, for God's sake? Wannan wani irin dabbanci ne yake damin ki, Sadiya Haruna? Jama'a, I don't want to prolong the issue, but wannan yarinyar ta ɓata min rai da wannan bidiyo ɗin da na gani. Abin da Allah baya so kenan, ka yi abu ka nuna cewa kai kayi, kuma Allah ya ce ba kyau ka bar wannan abun, amma wai sai ka nuna duniya cewa kai tatacce ne, kai ɗan iska ne. Kuma har kina tutiya da cewa ke sayyada ce. Yanzu gashi nan asirinki ya tonu, irin abubuwan baɗala da kike a bayan ƙasa. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Idan na shiryuwa ne, Allah ya shirye ki, in kuma ke ba so kike ki shiryu ba, to wannan tur da wannan halin naki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, da Allah a gafarce ni, dan gaskiya wannan yarinya ce ta ɓata min rai game da wannan bidiyo ɗin da na gani. Wassalamu alaikum.